Yadda gwamnatin Nijar ta hidda wata doka ta cewa duk abin da za a iya a siyo ƙasar waje, idai akwai shi Nijar, ba ka siyo shi na ƙasar waje, sai ka sai na Nijar sannan. To wannan abin wallahi tallahi babban abu mai mahimmanci ne wanda gwamnatin Nijar ta faɗi wannan wurin. Wannan abin mutane ba su san importance kin shi ba sai an samu shekara 1 zuwa 2. Wannan abin shi zai sa Nijar ta shiga ƙere-ƙere. Wannan abin shi zai sa matasa su shiga koyon aikin hannu. Wannan abin shi zai sa manoma su shiga transformation. Idan aka ce duk abin da ake a Nijar an dolanta ma masu kuɗi ba su sayo shi da ƙasar waje sai sun yi shi, a lokaci kaɗan za ka ga Nijar komi ana yi. Saboda duk abin da ka yi idan akwai shi quantité, to ba iya a siyo shi da wani waje sai an sai wanda a cikin Nijar. Ba abin da ya wuce wannan. Wannan shine muke kira ga révolution mai kyau kenan. Idan an ce révolution, to waɗannan abubuwan da sai sun zo ciki. Saboda in dai an ce shi ɗan ƙasa abin da ya yi nashi wanda ya yi bai unhwani sai dai na ƙasar waje. To ina unhwanin ya shi? Yanzu ku diba, an kun diba albasa ma, ku diba ga ta yanzu duk gudan kusa kusan ga babu inda hi Nijar noma albasa ko babu inda hi Nijar albasa quantité da qualité mai kyau wadda ake so. Amma ga ta ina sai ka su noma albasa a taru a kama ajiyar ta, wata har ta lalace, banci a ɗauka a yi importer wata ƙasa, babu yadda za a yi da ita. To idan aka ce hakan wanda gwamnati faɗi, in aka ta tabbatar da wannan doka ta tabbata, za ka ga a lokaci kaɗan har albasa sai ka iske an samu an sarrafa ta, an maishe ta wani abu, ko kuma an yi mata yanda ba za ta lalacewa ba, ko kuma a yi ta wani gwangwani haka na albasa. Sadirke dai shi dai in dai aka ce an ba talaka dama, komi ya iya yi. Wallahi muna da ma'ilmanta, muna da matasa ma'ilmanta waɗanda komi sun iya yi in suna ganin yana valeur, in an ba shi valeur komi sun iya su yi. Da haka dole na muka kira gwamnati, waɗannan abubuwan su ne a daidai gwamnati ko da ta rinka zakulowa waɗanda matasa za su samu aiki. Yau ga noma nan matasan mu na ta yi. Wallahi idan ya zanyo kayan noma kamar yadda kuke ganin ga wani buwasa a ce a hito ita Maroko, wani kayan zaki duka waɗanda aka yi su da Maroko ana hitowa. Noma na suke yi, noman na suka yi, suna noma kayayyakin ne har gwamnati kuma ta sa musu hannu yanda za a samu a juya a maishe su wata kala. Kun gani? Ba wani abu ba ne fa idan gwamnati ta sa hannunta komai an iya yi. Yau idan gwamnati ta ga kayan noma an tara, ga su an tara su da yawa a cikin ƙasa, gwamnati za ta iya biɗo mashin mashin waɗanda za su zo kuwa su ma su yi transformation kin waɗannan abubuwan, a maishe su wasu kayan zaƙi, a maishe su waɗannan wani abun nan ko menene. Idan gwamnati ta sa hannu, abu ne mai sauƙi wanda za a iya yi. To haka na muke so ko da yaushe mu gani gwamnati duk abin da matasa suka ɗauko suna yi, a ce gwamnati ta samu su hannu gare shi. Hakan yana sa za a samu karamcin matasa waɗanda ba su da aikin yi. Hakan yana sa kuma ya ƙirƙiro matasa aikin yi ko da yaushe, saboda in ka ga wancan ɗan uwanka ya zo yayi wani abu yayi, wancan ya zo yayi wani abu yayi. In ka diba matasan masu zuwa Libya nan, surtout Algeria, Maroc, duka ba wani abin da suke yi can wallahi sai noman rani da ake sa su. Sun kware wajen wannan abubuwan. Gina ga ta nan da kake gani, duk matasan mu da ke Libi da yawancin su majorité magina ne. Ko mutum bai karatu ba, in ka bashi gina ka kwatanta mai da za a yi, wallahi sai su yi maka ita. To amma idan ka zo Nijar sai a ce komai sai kana da takardar yin kaza. Il faut que ai pratique kaɗan a gani. Ba dole ba ne komai za a yi a ce sai an dima diplôme. Muna da matasa kowane waje waɗanda sun kware da ayyukan yi, waɗanda ko da sai a tambaye ka diplôme. Da haka muna kira gwamnatin Nijar har yanzu ta ƙara dibawa irin wayannan abubuwa, a ba su ƙarhi, a ba su ƙarhi a Nijar, za a ci samu ci gaba mai yawa insha Allah. Assalamu alaikum.